Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 9. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar Unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Ubam, wanda ni Anti Mimi zan gabatar. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abinmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Sonia manage ta yi a jikin shi, daɗin shi ne ya shigo ɗakin, kallo ɗaya musu ya ji tsanar yarinyar. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sonia tana ganin dad ɗin M Samir ta gane shi don ta san shi a hoto. Miƙa mai hannu ta yi, shi ma ba ta yi, sannan ta ce, "Hi, I'm Sonia from England. I'm Samir girl. I know that he told you about me, but it's good to introduce by myself." Dad ɗin tsayawa yayi yana kallon ta, duk da ba wai ya ɗauki hakan da wani abu ba ne don Turawa ne su. Sun saba ganin fiye da haka, amma shi mahaifin M Samir musulmi ne kuma yana kishin addininsa, sai yasa baya sha'awan ya auri wacce ba musulma ba. Abin da kai ce ma ita wannan gata ba musulma ba kuma yar ƙasar Ingila. Dad ɗin fita yi tare da faɗin, "Ni na tafi, sai zuwa anjima." Dad bai daɗe da fita ba doctor ya shigo ya duba M Samir ya ce yana son tafiya gida. Doctor ya ce ya bari gobe sai ya tafi gida, don yau za cire mai abin da aka sa mai a kafa. Kai ya ɗaga alaman okay. Bayan fitan doctor, Sonia ta kalli M Samir ta ce, mai yake damun dad ɗinka, ko ba shi da lafiya ne?" Ya ce, "Mai ta gani?" Dan murmushi ta yi tare da faɗin, "Naga ina mishi magana ya ɗaura fuska kamar baya so na." M Samir dariya ya ce, "Ba haka ba ne, dad yana da sauƙi, a hankali zaki fahimce shi." Kallon shi ta yi ta ce, "Ba dai a gidanku zan zauna ba ko?" Ya ce mata, "A nan za mu zauna, kina da matsala da hakan ne?" Ta ce, "Eh, ba zan iya zama gida ɗaya da dad ɗinka ba." Dan shiryoyi yana nazarin magananta tare da tunanin abin yi. Katse shi ta yi da faɗin, "In kuma baka da wajen da zaka sa ni, zan tafi hotel." Murmushi yayi tare da faɗin, "No ba, no, ba za ki hotel ba, ke ce fa matar da zan aura, ko me kike so dole in yi miki. Akwai gidana, sai mu je can ki dinga kula da ni har in gama warkewa." Kai ta ɗaga mishi alaman gamsuwa, sannan suka canza firar da maganan yadda za su tsara aurensu in sun tashi. Jawahir gaba ɗaya duniya ta mata zafi, maganar mom take ta tunawa da ta ce dole tare za su koma. Gashi dad ɗinta yana ji bai ce komai ba. Ɗan tsaki ta yi lokaci ɗaya kuma ta tashi ta yi toilet, wanka ta yi, ta shirya cikin wata doguwar riga English wear tare da yafa ƙaramin gyalen kayan. Duk da bata yi makeup ba ta yi kyau sosai, idan ta yi zuru-zuru alaman tana cikin damuwa. Falon ta fito ta ga mom a zaune ita da Khalil, ta ce, "Mom, zan fita in dawo." Mom cikin jin daɗi ta ce, "Ko ke fa Jawahir, ai gwara ki saki ranki." Dan murmushi ta yi. Khalil ya ce, "Mu je tare ni ma in ga gari." Ita da Khalil suka fita a kafa har suka je wani katon supermarket. Gaba ɗaya rigunan da M Samir yake sawa ta dinga jida da duk wani abu da akwai hoton shi a jiki, tare da ɗaukan bol har guda biyar. Khalil tausayi ya ji tana bashi domin yana ganin wannan abun na Jawahir ya wuce yadda yake tunani. In ta yi wani abun kamar ba ita ba. Har ta gama Khalil bai ɗauki komai ba, yana kallon ta cikin damuwa. Kallon shi ta yi ta ce, "Ya dai, babu abin da zaka siya kai?" Ajiyar zuciya yi tare da faɗin, "Babu abin da zan siya, mu je mu biya kuɗin mu wuce." Bayan sun biya kuɗin, wasu daga cikin ma'aikatan suka taya su fitar da kayan. Khalil ya tsayar da taxi a kasan kayan suka wuce, aka sa kayan suka wuce gida. Ko da suka isa gida, mom da dad suna falo. Jawahir ajiye kayan hannunta ta yi, sannan ta nufi inda dad yake ta zauna tana faɗin, "Dad, please ka zo mu yi magana dan Allah. Dad, ka tashi mu je." Da dariya yayi tare da faɗin, "Okay, mu je." Tashi yayi suka fita. Mom ta girgiza kai tare da faɗin, "Allah ya baki lafiya." Jawahir kallon dad ta yi ta ce, "Dad, dan Allah ka tausaya min, kar ka bari mom ta ce za ta tafi da ni. Ka san ban samu abin da na zo nan dan shi ba. Please dad, ka tausaya min, ka bari in ga M Samir." Dad ya ce, "Jawahir, ki yi haƙuri, ganin shi ba abu ba ne mai sauƙi, amma ki zo mu koma insha Allah. Na yi miki alƙawarin na sada ki da shi, amma sai kin yi haƙuri kin bani lokaci kaɗan." Kai ta girgiza tana hawaye ta ce, "Dad, ka tausaya min, ba dan ni ba. Dad, idan na koma gida wallahi tunani zai kashe ni. Tunani zai kashe ni, tunani zai sa in mutu, zuciyata za ta buga. Dad, wata ɗaya kawai nake buƙata wallahi dad, in ban gan shi ba na yi alkawarin zan dawo, sannan ba zan ƙare muku maganan shi ba. Duk da na san ba abu ba ne mai sauƙi, amma zan yi shiru har son shi ya kashe ni." Dad jikin shi yayi sanyi, ya sa hannu yana share mata hawaye ce, "Ki yi haƙuri Jawahir, kin ji mom ɗinki ta rantse, amma zan mata magana, kin ji?" Kai ta ɗaga alaman eh. Washe gari Jawahir ta shirya cikin riga da wando, ta sa wani ƙaramin gele, ta rufe kanta.
Kanta sannan ta sa boyfriend jacket akan kayan. Yau babu laifi ta shafa powder, ta yi kyau sosai, sai ta fito kamar Balarabiya. Wata karamar jaka ta ɗauka ta rataya. Falo ta fito babu kowa, hakan ya mata daɗi sosai don ba ta son tambaya. Taxi ta hau, ta faɗa mai inda za ta. Hospital ɗin da Ambassador yake aka kai ta, ta sauka ta biya kuɗin taxi ɗin, ta shiga asibitin. A daidai lokacin ta an buɗe wata ƙofa, an turo wani akan keke. Ido ta ware tare da faɗin, "M Samir." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Kun dai ji Jawahir ta ga wani an turo shi akan keke, ta ware ido tana faɗin, M Samir." Shin M Samir ɗin ta gani ko kuma wane ne? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba mu ji yadda za ta kaya. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.